Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci na ya jawo min wanda Nana Bukar ta wallafa. Yar yaya da ta ga alamun idan ta yi wasa Umma Sa'ida za ta ki yafa galan. To faɗin Hausawa da suke cewa ƙaiƙayi koma kan mashekiya lallai zai tabbata a kanta. Nan take ta fara roƙonta Allah da Annabi ta karɓi gyalan nan, ita ba ta so. Tana cewa don Allah ki bar kyautan nan, wallahi amshi kayanki, ina ni ina saka gyale mai tsada haka. Umman Sa'ida ta ce a'a wallahi na baki duniya da lahira, ɗauki aikin fi ƙarfin gyale a wuri na yar yaya. Ta ƙara cewa na roƙe ki da sarkin sammai da ƙasai ki karɓi gyalen nan, wallahi ba zan iya yafa shi ba dan yafi ƙarfi na. Cewar yar yaya har idanuwanta suna cikowa da ƙwalla. Sheƙeƙe kowa a wurin ya bi ta da kallo, har Gwaggwaladi wacce ta sha sabbin kayanta. Gwaggwaladi ce lamarin yar yaya ya fara bata haushi saboda ta ƙosa su hau mota mai AC su je birni. Tana magana cike da ɓacin rai tana cewa wai dole ne sai ta saka gyalen yar yaya? Ca nake ta ce ki ɗauki gyalen da sauran kayan nata kyauta ko, amma kina maida mana hannun agogo baya. Da yanzu tuni mun isa birni. Cikin murya mai cike da damuwa har da tashin hankali ta ce nawa ne da zan saka gyalen? Ai ba nawa ba ne, ta karɓi gyalenta, ni kan bana so wallahi. To ba za ta yafa ba, idan ma wani ƙulla-ƙullar kika yi a cikin gyalen sai dai ki sanya abinki, mara imani kawai. Cewar Momin Sadam wacce tun jiya take ankare da dukan motsin yar yaya. Ita haka nan ta ji yarinyar bata kwanta mata a rai ba kamar sauran. Ce musu aka yi su ake jira, nan da nan suka miƙe. Zumbur yar yaya ta miƙe tana cewa wallahi baki isa ba sai kin yafa gyalen nan, dole ne ki yafa shi. Da sauri ta yi kan Umman Sa'ida da gyalen. Kafin ta iso wurin ta, Sa'ida ta saka mata kafa, nan take yar yaya ta faɗi ji kake tim. Lokaci guda ta fara susar jiki tana ihu. Ai cak Umman Sa'ida suka tsaya haɗi da juyowa saboda ihun da suka ji. Ihu take sosai tana susar jikinta tana cewa wayyo Allah ku sosa min jikina, ku kawo min wuƙa ko lauje, kai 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 dan Allah ku sosa min. Kalanta kowa yake yana mamaki, wasu har da dariya, musamman Sa'ida saboda yadda take susar jikin nata sai ka ce wata motsatsiya. Can kuma ta miƙe tare da bin bangon ɗakin gidan tana susar jikinta. Kasancewar gidan babu filastar bango, sai faman goga bayanta take a bangon gidan tana ihu haɗi da cewa a sosa min, a yi min susar jiki, wayyo ƙaiƙayi, na cuci kaina, na biye wa ruɗin zuciyata, a kai ni gurin Malam Tanko Kwandi. Ai wani irin daka tsalle ta yi tana cire rigar jikinta, susar jikinta take babu ji babu gani. Su kuma sun kasa ce mata komai ko kuma su kawo mata ɗauki, domin yawancin su mutuwar tsaye suka yi suna kallanta, musamman Umman Sa'ida wacce lula kogon tunani a zuciyar tana cewa lallai Allah da girma yake, kenan cutar susar jiki yar yaya ta so ta saka mun, wato shi yasa ta dage sai na yafa gyalan nan, dan adam kenan, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Haka ta yi ta zancen zuci. Suna a haka suka ji sallamar Baba da Uncle Hassan. Kasancewar Sa'ida ta ruga waje ta sanar musu abin da ke faruwa. Ai da sauri suka iso gidan. Cak Uncle Hassan da Baba suka yi suna ganin ikon Allah. Yar yaya susar jiki take yi haikan babu ji babu gani, tana ihu tana kiran sunan Malam Tanko wai ya zo ya taimake ta. Shiru kowa yayi yana kallon ikon Allah, musamman Gwaggwaladi tana kallon yadda diyar tata ta koma saboda mugun nufi. Lallai hassada ba ta yi ba. Suna a haka sai can Uncle Hassan ya ce waye Malam Tanko Kundi din da take cewa a kai ta wurinsa? Baba ne ya ce wani hatsabibin malamin duba ne a wannan garin, wurinsa ta je kila. Wai me ya faru ne kun ki ku yi mana bayani? Sa'ida ce ta fara koro musu bayani tiryan tiryan har da diramar da aka yi akan gyalan, sannan da taɗetan da ta yi saboda nufo ummanta da ta yi da gyalan da susar jikin da ta yi, duk babu abin da ta tsame, komai ta sanar musu. Shiru su Uncle Hassan da Baba suka yi suna kallon yar yaya wacce ta fita daga hayyacinta tana ta faman susar jiki da iface-iface tare da kiran Malam Tanko ya kawo mata agaji. Duk da muguntar ta so yi wa ‘yar uwarsa, amma haka ya ce su shigo da ita mota a kai ta wurin malamin da take faman kira. Ai nan Baba ya ce babu inda za su je, ita ta so illata Usaina shine zai kai ta. Murmushi Uncle Hassan ya ce babu komai Baba, ko me ahalinka za su yi mana ba zan damu ba, saboda a baya ka taimake mu, sannan ita wacce ta yi muguntar ai gashi ya faɗa kanta, shi daman sharri dan aike ne, yanzu ba gashi ya dawo mata ba, ta gina ramin mugunta babba gashi yanzu ta faɗa cikinsa. Kawai yanzu mu kai ta wurin malamin, tafiyar mu sai mu bari gobe in Allah ya kai mu. Tabbas ka cika ɗan halakai da yar uwarka da mahaifiyarka. Shikenan tunda ka ce haka a kai ta ɗin. Ashe daman ladabin kunama ta yi jiya Tana da manufa a cikin ranta. Ni dama tuntuni ban yarda da yar yaya ba, saboda tun tasowarta ba ta ba da haƙuri balle neman yafiya ko da ta yi laifi. Ni ma na yi kokonto a jiyan wallahi, ashe tana da manufa. Ai gashi nan abin da nake miki tsoro gashi ya same ki saboda tsabar hassada irin taki. Na ce miki ni ma na yi babu riba balle ke, cewar Gwaggwaladi wacce sai yanzu ne ta tsoma baki a tattaunawar da ake yi. Haka su Mairo da yayarta mai suna Na'ima suka taimaka aka shigar da ita mota. Su Umman Sa'ida da Momin Sadim da Sa'ida tare da Gwaggwaladi suka shiga mota ta biyu. Lokacin shiga motar sai da aka yi daro da Gwaggwaladi. Su Mairo aka bari a gida. Kasancewar baba ya san gidan malamin shine a gaba da Uncle Hassan yana masa kwatance. A bayan mota yar yaya ce da bodyguard har guda biyu. A haka har suka iso gidan Malam Tanko Kwandi. Gida ne babba mai kyau saboda Malam Tanko shahararren malamin duba ne wanda har 'yan siyasa, 'yan kasuwa, manyan mata da karuwai da dai sauransu suna zuwa wurinsa saboda aikinsa yana yi sosai. Suna isa lokacin yana zaune tare da manyan almajiransa. Sai bodyguard ɗin su Momin Saddam suka fito da 'yar yaya. Tana ta faman ihu da susar jiki. Malam Kwandi yana ganin ta ya tuntsire da wata muguwar dariya har da buga kafa. Miƙewa ya tare da cewa su Uncle Hassan da sauran mutanen bismillah su shigo ciki da ita. Babu musu kowa ya shigo cikin ɗakin da yake duban nasa a ciki. Da yake ɗakin babba ne shi yasa ya ɗauke su baki ɗaya. Bayan kowa ya samu wuri ya zauna tare da yin shiru, sai dai ihun yar yaya da susar jikin da take yi babu ji babu gani. Gyaran murya Malam Tanko ya yi sannan ya fara da cewa sannun ku da zuwa baƙi na, me ke tafe da ku? Magani muka zo ka yi mata, cewar Uncle Hassan yana cilla masa harara. Dariya ya tuntsire da shi babu ƙaƙƙautawa, sai da ya dariya mai isar sannan ya ce magani da alama bata sanar muku da sharaɗin da na gindaya mata ba. Wani sharaɗi kenan? Sannan kuma ko za ka iya sanar mana da abubuwan da ta ce maka? Cewar baba. Eh, zan iya sanar da ku sosai ma kuwa. Da farko ta zo ta sanar min tana so a kashe wata mata mai suna Usaina wacce ta zo gidan iyayenta. Kirjin Umman Sa'ida ne ya buga kamar bom ya tashi a ƙahon zuciyarta haka ta ji. Lokaci guda ta dafe ƙirji tare da waro manyan idanuwan ta waje tana cewa kashe ni yar yaya kike so ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har ƙiyayyar da kike min ta kai haka ki ba da kuɗi a yi min asirin mutuwa? Kuka Umman Sa'ida ta fashe da shi mai ratsa zuciyar dukkan wani mai sauraron ta. Kowa a ɗakin mamaki da al'ajabi ya cika shi, har da su baba da Gwaggwala da kuwa su ma maganar ta rikita musu ƙwaƙwalwa. Malam Tanko bai bi ta kan kukan maman Sa'ida ba ya ci gaba da cewa bayan ta sanar min da ƙudurinta akan ita Usainar sai na duba mata, faɗa mata na yi sihiri ba zai taɓa iya kashe ta ba saboda addu'o'in da take yi a kullum, sai dai ta faɗi wani abin da take so a yi mata. Sanar min ta yi tana so a saka mata susar jiki har ƙarshen rayuwarta. Ni kuma na ce mata akwai sharaɗi akan idan ita Usainar ta ƙi yin amfani da shi to tabbas susar jikin zai koma kanta, sannan nata zai fi na wacce take so a saka mata yawa. Kuma na ce mata babu maganin susar jiki a dukkan inda za a ji, ko ni kaina ban da maganinsa balle makarinsa. Shiru ɗakin yayi, kowa yana ta karanta wasiƙar jaki. Sai can baba ya ce a ɗauke ta mu tafi, dama duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa shi dama sharri ɗan aike ne, duk inda ya je sai ya dawo wa mai shi. Gashi nan ya koma miki, wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba, idan kuwa da ta yi da baki aikata abin da zai je ya dawo miki ba. Miƙewa ya yi, su ma sauran suka miƙe. Gwaggwaladi ta ce na nutsar da ke akan illar hasada da bakin ciki amma kin ƙiji, ni dai babu ruwana, kuma gobe goben nan za mu tafi birni mu sha AC, ke ce kika janyo wa kanki. Wucewa ta yi abinta zuwa mota, har a lokacin Umman Sa'ida na kuka jin wannan mugunta haka, amma alhamdulillah tunda Allah ya tseratar da ita daga sharrinta. Ita kuwa yar yaya haka aka ɗauke ta tana susar jiki tare da iface-iface tana kiran Malam Tanko ya kawo mata agaji. Shi kuwa babu abin da yake in ba dariya ba, su ma almajiran nasa sai dariya suke mata suna nuna ta. Haka bodyguard suka shigar da ita cikin motar. Da farko gidan mijinta baba ya ce a kai ta, sai mijin ya ce ina ba wai gidansa ba, ta je can ya sake ta saki ɗaya, dama ya taɓa sakin ta saki biyu a baya, shikenan ya cike uku reras. Haka suka dawo da ita gidan. Gashi su baba da Gwaggwaladi sun ce tafiya birni babu fashi tunda ita ta siyo wa kanta da kanta. Yarinyar ta wacce ba za ta wuce shekaru 14 ba yanzu za ta dinga zama da ita kafin su baba su dawo gidan, domin yarinyar ba za ta iya kulawa da ita ba. Washe gari da wuri suka karya kumallo tare da shiryawa cikin sauri saboda Uncle Hassan yana da ayyuka a gabansa. Haka suka yi wa Sumaira da Na'ima sallama sannan suka fito, wanda lokacin ƙarfe 9:12 ne na safe. Suna cikin niyyar shiga mota sai ga wani mai mashin da mutum a bayansa ya faka a wurin motocin nasu. Sauka ya yi tare da biyan mai mashin ɗin kuɗinsa. Juyawar da zai yi karab idanunsa ya sarƙafe da na Umman Sa'ida. Nan take zuciyoyinsu suka buga. Lokaci guda Umman Sa'ida ta rikice tare da nuna wannan mutumin. Muryar ta na rawa tana cewa Sulaiman. Da ƙarfi ta yi maganar wanda kowa a wurin sai da ya ji. Sa'ida.
Sa'ida ce ta yi saurin fitowa jin umman da ta ambaci sunan mahaifinta. Ita ma da ƙarfi ta ce, "Abbana, kai ne?" "Eh Sa'ida ta, ni ne. Ina kuka shiga ne Sa'ida? Na yi neman kulungu da saƙo layi layi amma shiru. Har islamiyyar ku na je, nan ma an ce ba a san inda kuka koma ba. Bacci gagara ta yake yi saboda tunani da zillumin ina zan gan ku. Wani tunani ne ya zo jiya da daddare akan na zo nan ko zan samu labarin inda kuke. Sai gashi na zo a sa'a." "Ƙarya kake munafikin Allah. Babu wata sa'ar da ka zo da ita. Ka manta cin mutuncin da ka yi mana ni da ‘yarka a lokacin da muka zo sanar maka Usaina ta yi accident?" Uncle Hassan ya faɗa a fusace. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe hakan ta faru? Wallahi ban sani ba. Sannan ni ban san da na ce maka mutunci haɗi da ‘yata ba. Ta yaya zan wulaƙanta yadda na haifa da ciki na kuma wacce ta fi soyuwa a gare ni?" "Ai haka zaka ce mana malam, wato ka zo yi mana daɗin baki ko? Ka manta lokacin da kace Sa'ida ba ‘yarka bace ko?" Saurin katse masa magana abin Sa'ida ya da cewa, "Wannan fa ƙarya ne. Ni Sulaiman ba zan taɓa cewa Sa'ida ba ‘yata bace wallahi." Har Uncle Hassan ya yi niyyar ce masa wani abu, sai Momin Sadam ta ce, "Kaga Hassan, yanzu ba lokacin wannan surutun ba ne. Ka bari idan mun koma gidanka sai a yi zancen a can." "Haba Anti Ruqayya, ta yaya zan bari wannan mutumin ya taka cikin gidana bayan cin mutuncin da ya yi mana ni da Sa'ida tare da wulaƙanta Usaina? Haba ina, wallahi ba zai yiwu ba. Hassan, ka kwantar da hankalinka, mu tafi da shi gidanka, zan maka bayanin komai. Dan Allah Hassan, na roƙe ka da Allah kar ka musa min please." Shiru Uncle Hassan ya yi, sai can ya buɗe motar ya shiga. Dama maganar ce ta sa ya fito. Kowa shiga motar ya yi har da abban Sa'ida, amma ba a motar Uncle Hassan ba, saboda ya ce shi bai yarda da abban Sa'ida ba. Su Baba da Gwaggwaladi sai kallon ikon Allah suke, babu wanda a cikinsu ya sanya baki saboda ba san yadda maganar take ba. Shiga motar suka yi lokacin da aka ce su shiga, nan da nan motoci suka ɗauki hanyar barin ƙauyen zuwa Kaduna. Kasancewar gudu suke sosai, sai wurin ƙarfe 1 suka iso 'yan majalisu tare da wucewa har cikin gidan Uncle Hassan. Dama Uncle Hassan ya kira Dr. Nabila akan suna hanya, sannan akwai baki, don haka ta shirya musu girki. Jin haka nan da nan Dr. Nabila ta shiga kicin tare da mai aikinta Jamila suka fara girke-girke domin tarar bakin su. Kuma ko da su Uncle Hassan suka iso gidan har abinci ya kammalu sun saka a food warmers. Shiga kowa ya cikin falon tare da barin Gwaggwaladi da kalle-kalle, sai faman ɗaga wuyanta take yi tana duba filin gidan tare da flowers ɗin gidan. A haka har ta shigo cikin falon. Uncle Hassan, Baba da Abban Sa'ida ne suka fita masallaci. Kasancewar ko da suka shigo cikin Kaduna har an fara kira-kirayen sallar azahar, su ma matan sallah suka yi, wanda a lokacin alwala sai da aka sha dariyar Gwaggwaladi saboda wai ita a tafau ba za ta yi alwala a wannan banɗakin ba. Ta ya ɗaki guda haka za a ce mata ta yi alwala a ciki? Su Dr. Nabila da Umman Sa'ida sun yi sun yi da ita akan banɗaki ne ba ɗaki ba ta yi alwalarta a ciki, amma ta ƙi. Momin Sadam ce ta yi ta lallashinta akan daga yau ba za ta sake alwala a ɗakin ba tunda ta ce ɗaki ne. A haka suka shawo kanta sannan ta yi alwala tare da yin sallah. Fitowa falon suka yi domin cin abinci, kasancewar an shimfiɗa babbar curtain mai kyau irin wanda Larabawa suke shimfiɗawa idan za su ci abinci, musamman idan ahali guda za su ci abincin. Kowa cin abinci yake cikin kwanciyar hankali. A ɓangaren Gwaggwaladi kuwa ba a cewa komai domin sai brush take yi da cinyar kaza. Kowa sai da ya tashi ya barta a wurin tana faman loyar abinci. Bayan sun kammala cin abincin sai Momin Sadam tare da Umman Sa'ida suka kira Hassan gefe tare da yi masa bayanin matsalar Abban Sa'ida. Da yake Umman Sa'ida ta sanarwa da Momin Sadam komai akan zamanta a gidan Abban Sa'ida tare da mallakar da Umma Kande ta yi akan Abban Sa'ida. Shi ma sai yanzu ne ya fahimta, saboda a lokacin da suka je shi da Sa'ida sanar masa accident ɗin Umma Sa'ida, a yanda yake maganar zaka fahimci da wuya in yana cikin hayyacinsa, saboda kalaman da yake amfani da su dole akwai alamar tambaya, ga uwa uba sheganta diyarsa ta cikinsa. Bayan sun gama tattaunawa ne sannan suka dawo cikin falon. Tattaunawa suka yi ta fahimta akan komawa gidan Abban Sa'ida. Amma Uncle Hassan ya ce za ta koma, sai dai ba a wannan gidan ba, sai dai za a siya mata gida a wannan unguwar tasu ta dawo nan da zama bayan bikin Sa'ida. Daman a lokacin tattaunawar su sun masa bayani akan auren Sa'ida da Sadam, wanda ya yi farin ciki sosai. Sannan ya ce tunda har an saka ranar aure shi bai da matsala, a je can a yi bikin kawai. Na Uncle Hassan ya ji daɗin wannan karramawar da Abban Sa'ida ya yi. Hakan ya sa ya ƙara saukowa daga fushin da yake yi. Komawa maganar zuwa aikin hajjin su Baba da Gwaggwala da aka yi, a nan ne Momin Sadam ta ce za ta biya wa Abban Sa'ida aikin hajji, shikenan sai su tafi tare. Murna iya murna Abban Sa'ida ya yi har ya rasa kalmomin da zai yi amfani da su wurin yi mata godiya. Umman Sa'ida da Sa'ida godiya suka shiga yi mata tare da Abban Sa'ida. Hira ce ta barke a tsakaninsu. Ana cikin hirar ne Umman Sa'ida ta tambayi ina su Umma Kande da Maman Jummalo. Ai kamar jira yake a tambaye shi, bai tsaya ɓata lokaci ba ya fara rattabo masa labarin dukkan abin da ya faru.
Bayan tafiyar su da yake Ikilima ta sanar masa komai akan abin da ya faru a lokacin da baya cikin hayyacinsa. Zaman auren su, mutuwar Zaliha da mutuwar Musa da haihuwar maman Jummalo da ɗa mai kan jaki. Komai bata ɓoye masa ba har zuwa dawowar Nusaiba gida tana yoyon kashi da kwalemar da suka yi haɗi da fashewar wannan kwalba da haukar mamanta. Shi ma duk yadda ta sanar masa haka ya sanar musu. Aikan ka ce mai ɗaki ya kaure da salati tare da salallami ana ƙara girmama sunan Allah, musamman Gwaggwaladi wacce ta ƙara tsarkake zuciyarta jin wannan labari mai ban mamaki da al'ajabi. Ashe akwai waɗanda suka ci ubanta a wurin hassada tare da biye-biyen bokaye da malamai. Lallai Allah abun godiya ne da yayi saurin ankarar da ita, kenan da ita ma ƙarshen ta ba zai yi kyau ba. Sosai abin ya ba Umman Sa'ida mamaki da al'ajabi. Wai yau Umma Kande ce ta haukace, sannan Nusaiba na yoyon kashi. Tabbas duk wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara. Yanzu ina Umma Kande mai nuna ita itan ce, ke duniya ina zaki da mu? Shiru ta yi sai can ta ce, gobe sai mu je mu gaisa da su ko? Ina gidan zaki sake komawa su kassara ki? Cewar Uncle Hassan. Ta ce kar ka damu Hassan, ai wacce ma idan na je za ta iya kassara nan, Allah ya yi ikonsa a kanta. Yanzu ta kanta take yi, zan je in gansu kafin a gama yi wasu baba visa zuwa gata sai mu wuce Kebbi. Ci gaba da hirarsu suka yi. Washe gari Umman Sa'ida, Dr. Nabila da Sa'ida tare da Momin Sadam suka nufi gidansu Umman Sa'ida na da. Tunda aka shigo layin Sa'ida take kalle-kalle ganin yawancin gidajen da ta sani duk an sauya su, gashi an ƙara gyara layin sosai. Bayan sun yi fakin ɗin motar sosai suka fito. Lokacin abban Sa'ida ya fito kenan daga gidansa, daman jiya ba a can ya kwana ba, ya dawo gida. Da farin ciki ya tarbe su zuwa gidan. Da sallama suka shiga cikin gidan. A lokacin su maman Jummalo da Nusaiba sun fito da Umma Kande sai faman ihu take yi. Sai Ikilima da Jummalo suna wanke ɗakin saboda kwana biyun da ba su wanke ba gidan sai ɗoyin kashi yake yi tare da zarnin fitsari. Su Umman Sa'ida na shigowa gidan suka yi saurin toshe hancinsu saboda warin da gidan yake yi. Da sauri Dr. Nabila ta ce, jama'a me ke wari a gidan nan haka, ko yasar shadda ake yi muku ne? Sai lokacin da su maman Jummalo suka san da shigowar mutane gidan saboda ihun da Umma Kande take yi duk ya kaure ilahirin gidan. Juyowa suka yi kasancewar sun ba ƙofar gidan baya. Manyan mutane ne suka gani gashi ba su gane kowa a cikin su ba. Maman Jummalo ce ta ce, sannun ku da zuwa manyan baki, dan Allah ku yi haƙuri, gyaran wurin da Umma Kande za ta zauna muke yi, shi yasa za ku ji gidan ya ɗumame da wari. A'a babu komai wallahi, cewar Umman Sa'ida tana ƙara kallon yadda maman Jummalo ta rame tare da yin baƙi har ma da Nusaiba. Abban Sa'ida ne ya ce, hala ba ku gane su ba? Eh baban Nusaiba, ba mu gane su ba gaskiya, su waye haka? Girgiza kai yayi yana murmushi sannan ya ce, to Usaina ce da Sa'ida tare da 'yan uwanta. Mene? Umman Sa'idan da na sani da Sa'ida? Cewar maman Jummalo. Murmushi Umman Sa'ida ta yi dan ta san za a rina saboda ita kanta ta san komai na jikinta ya sauya saboda hutu da kwanciyar hankali, ba lallai ne su gane ta ba. Magana ta fara yi cikin wannan muryar tata da suka santa da shi. Eh ni ce Umman Sa'ida da kika sani, ga kuma Sa'ida. Nuna Sa'ida ta yi wacce take faman toshe hanci saboda warin da gidan yake, tare da ci gaba da cewa mun zo muku ziyara ne tare da sanar muku da auren Sa'ida bayan babbar sallah da sati 2. Allahu akbar, lallai Allah da girma yake. Ikilima, Jummalo, ku zo ku ga su Umman Sa'ida da Sa'ida. Da sauri sai Ikilima da Jummalo suka fito jin an ce musu ga su Umman Sa'ida da Sa'ida. Dama suna ta addu'ar Allah ya haɗa su da su ko sa nemi yafiyar abubuwan da suka yi musu a baya. Rayuwa kenan. Mamaki ne ya cika su ganin maman Jummalo na nuna musu Umman Sa'ida da Sa'ida, saboda idan da za a bar su ba iya gane su za su yi ba, saboda kyau da hasken da suka ƙara. Ga wani irin sheƙi da fatar jikinsu take irin na jin daɗi da kwanciyar hankali. Tsayawa suka yi suna kallon su kamar sun samu talabishin. Murmushi Sa'ida ta yi tare da cewa, ‘'yan uwana ya kuke, ya bayan rabuwa? Rabuwa ai tana wurin son ƙero. Sai yanzu ne Umma Kande ta fara magana bayan ta gama bin su Umman Sa'ida da kallon ƙwaralla. Sa'ida ce da ta ji maganar ta zo mata bambarkwai ta ce, ina wuni Umma Kande? A'a ba Umma Kande ba, Sarere ta Sanƙeru zaki ce, ni ce Sarere ta Sanƙeru. Dariya ta tuntsire da shi tare da ci gaba da susar jikinta wanda yanzu jikin nata har wani ruwa yake fitarwa mai yauƙi, ga wani irin uban ɗoyi. Duk da su maman Jummalo suna iya ƙoƙarin su wurin yi mata wanka a duk kwana biyu tare da wanke jikin nata, amma still jikin nata bai daina fitar da ruwan gyambo ba. Maman Jummalo ta ce, kin ga Sa'ida, daina biyo wa maganar Umma Kande domin yanzu ba ta cikin hayyacinta. Bara yanzu mu kai ta ɗaki tunda an wanke ɗakin, mu kawo muku tabarma ku zauna. Babu damuwa, cewar Umman Sa'ida wacce mamaki da al'ajabi ya cika ta ganin Umma Kande a cikin hauka. Ga gashin kanta ya motse wanda kana gani ka san mahaukaciya ce, duk ta yi baki ta rame, gashi duk wannan kibar da ta yi ta zube. Haka aka cicciɓe ta zuwa ɗaki wanda sai Ikilima da su Jummalo suka goge tare da saka turaren wuta a ciki. Tabarma Nusaiba ta ɗauko musu suka zauna.
Zauna sannan suka ƙara gaggaisawa. Maman Jummalo cikin muryar damuwa ta ce, "Dan Allah Umman Sa'ida da Sa'ida, ku yafe mana laifukan da muka yi muku. Wallahi mun yi da na sanin biye wa ruɗin zuciyoyinmu. Mun ga ibtila'i kala-kala, kuma mun san Allah ne yake nuna sakayyarsa akan abin da muka yi muku. Kun ga yadda Umma Kande ta koma yanzu da idanuwanku. Wallahi summa tallahi duk sanadiyar muguntar da muka yi muku ne. Ni kaina ban tsira ba, domin yaron da na haifa mai kan jaki, wanda sanadiyar zuwa na wurin boka na samu cikin. Dan girman Allah ku yafe mana." Nuna kansu ta yi tare da ci gaba da cewa, "Kin gan mu nan, wallahi addu'a muke yi akan Allah ya sa mu haɗu da ku domin neman yafiyar ku, saboda mun cutar da ku a lokacin da kuke gidan nan. Gashi Allah ya nuna mana ikonsa a kanmu tun ba mu je ko ina ba." Wasu zafafan hawaye Umman Sa'ida take zubarwa, tuno da wahalhalun da suka sha a wannan lokacin. Yanzu gashi Allah ya saka musu tun kafin a je lahira. Allah kenan. Cikin sanyin murya Umman Sa'ida ta ce, "Ni da 'yata mun yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Farin ciki dukkaninsu suka shiga yi, har tausayi suka ba wa Umman Sa'ida da Sa'ida ganin yadda suka rame. Godiya suka shiga yi musu akan yafiyar da suka yi musu. A nan ne suka ƙara sanar musu da bikin Sa'ida, wanda ba a Kaduna za a yi shi ba, a can Kebbi State za a yi bikin. Sun yi farin ciki sosai tare da cewa idan lokacin bikin ya zo insha Allahu za su je. Murmushi Umman Sa'ida ta yi sannan ta ce, "Babu matsala, zan turo driver har gida ya ɗauke ku zuwa Kebbi insha Allah. Sannan magana ta gaba shine neman lafiyar Nusaiba." Shiru maman Jummalo suka yi suna sauraron ta, ta ci gaba da cewa, "A gaskiya ba zai yi Nusaiba a ce ta ci gaba da rayuwa da Pampers ba, domin ba kowane namiji ne zai iya aurenta ba. Haka ne wannan, amma likita ya ce ba za ta taɓa dawowa yadda take a da ba, sannan yoyon kashin ba zai tsaya ba har illa ma sha Allah. Shi yasa ma ya ba mu shawarar sayan Pampers ɗin, saboda shi ne ya fi cancanta da ita a yanzu. Maganar likita ba zai kasance 100% ba, domin ba a je wani asibitin an tabbatar ba. Idan ta kama har ƙasar waje ma sai a je don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Insha Allah bayan bikin Sa'ida zan waiwayo kan maganar lafiyar Nusaiba." Allah sarki Umman Sa'ida mai saka sharri da alkhairi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Babu damuwa maman Jummalo, mu bari mu wuce, dama cewa muka yi bari mu zo mu gaisa. Tana magana tare da miƙewa. Kowa miƙewa yayi har da su maman Jummalo da su Nusaiba suna ƙara yi mata godiya tare da amsar lambar ta. Ciro kuɗi ta yi masu yawan gaske tare da miƙa wa maman Jummalo akan su ƙara wurin siyan Pampers da abinci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya